Bari ku karanta wannan labari. Mutanen ƙasar Isra'ila ne, da zaran sun fara jin ƙaran siren missile daga ƙasar Isra'ila, sai su je shopping centers da restaurants su siya abu, sai su fara gudu su ce ai missile na ƙasar Iran ya fara zuwa, in order to avoid paying bills. Suna yin haka ne saboda ba sa so su biya kuɗin abincin da suka ci ko kuma kayayyakin da suka siya a shopping centers. Ɓarayi ne dama, Yahudawa ɓarayi ne. Ga su da satan dabbobin Falastinawa, ga su da ƙwace filayen Falastinawa, ga su da ƙwace gidajen Falastinawa. Daman ɓarayi ne a tarihi, Yahudawa ɓarayi ne. Wallahi abin da suke kenan. Israelis exploit sirens to bills. Hebrew media. Hebrew media ne da kuma Channel 13 su ne suka ruwaito wannan cewa suna exploiting ɗin wannan opportunity na siren, you understand, sai su ƙi biyan kuɗin da kayayyakin da suka siya, sai su ƙi biya, sai su fara gudu su ce missile ya zo, sai su ƙi biya su ce missile ya zo, sai su yi amfani da wannan opportunity su gudu. Haka suke yi yanzu a ƙasar Isra'ila. Idan sun zo sai su shiga restaurant ko kuma su shiga shopping centers. Da zaran sun fara jin ƙara su fara gudu, kowa su fara gudu da kayayyaki, in sun ci abinci kuma su gudu. Daga nan sai su yi exploiting wannan opportunity, ba za su biya wannan kuɗin ba. Shegu 'yan iska ɓarayi. Dama an gina Isra'ila akan plunder, oppressions and confiscated of land. Satan filayen mutane, satan dabbobin mutane, satan gidajen mutane, ga zalunci, ga mugunta, ga ƙarya. Wa'innan mutanen Allah kaɗai zai yi maganin ku, 'yan iska, shegu.